Wankan jego, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi iya abin da za su yi kuma da kyakkyawan niyya suka yi, iyayenmu da kakanninmu. A lokacin da da ake gasa mace, ake tandara ta, ake ƙona mata jiki, ake tsatsaf da ita, suna yi ne domin mace ta samu ƙarfin jiki kuma ta samu tsotsewa ta yadda ba za ta yi ɗanya ba a cewarsu. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma a wancan lokacin babu abinci wanda yake da chemical, ba su da abinci wanda yake da matsaloli da yawa. Duk abincin da ake amfani da shi za ga natural ne na gargajiya. Hatta miyan nan sai dai a sa daddawa, daddawar kalwa, kaga ta dahu ta dahu. Za ga abincin su bai wuce alkama, acca, dawa, gero. Waɗannan su ne manya-manyan abincinsu da suke amfani da shi, musamman waken suya da gyaɗa. To sai kaga an yi wancan a wancan lokacin an zauna lafiya. Amma a yanzu tun da mun wato zamanin ya canza, ya zo da sababbin abubuwa, akwai abubuwa masu start, akwai abubuwa masu chemical, akwai abubuwa wanda gaba ɗaya sun canza al'amarin mutane. Shi yasa za ka ga ko rashin lafiyan da da yanzu ba ɗaya ba ne. Saboda yanzu gaba ɗaya zaƙi da maiƙo da wasu abubuwa masu wato canja jiki yanzu yanzu su aka fi amfani da su. Su kuma waɗannan abubuwa, kamar yadda muka faɗa muku, duk wata lalura, duk wani ciwo da ka gani ana samun shi a cikin al'umma, kowane iri ne, ban cire maka ba, a cikin kashi 100 kashi 90 waɗannan cututtuka muna samun su ne a abubuwan da muke ci da abubuwan da muke sha. Sauran kashi 10 zai ɗauki iska ta shaƙa ko kuma gurin da aka zauna ko saduwa. Su ne za su ɗauki kashi 10 a cikin 100. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da ake yi yanzu abubuwan da muke ci ne mafi yawa. Saboda haka wankan jego a wancan lokacin an yi shi kuma an samu nasara. Amma yanzu idan aka yi sai kaga an yi shi an samu matsala. Sakamakon wannan ne muka ce muku duk wadda ta haihu ta yi mana magana, za mu haɗa mata yaji dakan mai jego. Da ita da wankan jego sun yi bai bai bai. Maganar ai ta sauke a kori kura na ice, a sauke kaza, a sauke kaza. Kai talaka ne, a ɗan kuɗi ƙalilan za ka tanada wa matarka abin da za ta ci kuma ta yi amfani da yaji dakan mai jego, zai tsinkar da jininta ya zamanto ya'ani jinin da bai gama fita ba ya fita. Maganar kumburi ko kuma jin zafi ko ta wani abu, wannan yaji duk zai gyara mata jikinta gaba ɗaya. Ɗibarsa kawai ake yi a zuba a cikin miya ko a abinci ko a farfesu a yi amfani da shi. Ga duk wanda suke buƙatar wannan yaji dakan mai jego ya samu, za ku iya magana, za a haɗa muku duk inda kuke, lafakaran duk inda kuke, in dai abin hawa yana zuwa ana delivering ana turawa. Yaji dakan mai jego kuma yana fara amfani ne tun daga ranar da mace ta haihu har ta 40. Kai ba ma 40 ba, har ta yi wata 3 tana iya amfani da yajin mai jego, dakan mai jego, kuma ba zai sa mata illa ba, sai dai ya ƙara mata lafiya. Kai bari in kai ku, ko ba mai jego ba ce, in tana amfani da yajin dakan mai jego za ta ji yadda jikinta zai canza. Idan kina fama da wasu lalure-lalure a jikinki, kina fama da wasu kasala, kina fama da wasu abubuwa a jikinki, ki amfani da yajin dakan mai jego. Itatuwa ne aka harhaɗa da sauyoyi da wasu abubuwa na sirri da aka sa wanda zai taimake ku. Kuma wannan yajin an fi so kaɗai mata su yi amfani da shi. Sai mun ji ku.